يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV a cikin jerin karatunmu na littafi mai albarka Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab, littafin da ke bayanin aƙidar 'yan shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin su munana akan waɗannan mutane masu albarka, wato sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. In ba ku manta ba, mun yi karatuttuka da yawa, mun yi majalisi na ɗaya, mun yi majalisi na biyu, mun gama majalisi na uku, wanda yau kuma za mu fara darasi ne cikin majalisi na uku na huɗu, wanda ke magana akan mawqifu shi'ati al-ithnai ashariyyati min al-khalifati ar-rashidi Abi Bakr as-Siddiqi radiyallahu an. Wannan majalisi zai ba da haske ne akan matsayar 'yan shi'a masu limamai guda 12, matsayansu dangane da khalifa shiryayye Abubakar as-Siddiq, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Al-majlisun rabi' kenan. Gabaninsa almajalisul awwal ya faɗi mawƙifin shi'a ne dangane da kafirta ko riya cewa sahabbai sun kafirta bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkansu sun kafirta in banda uku ko huɗu, da kuma yadda aka musu raddi akan wannan. Majalisi na biyu ya yi bayani akan tuhuman 'yan shi'a da aƙidarsu da take cewa sahabban a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ko mafi yawansu in banda wasu 'yan tsiraru dukkansu sun kasance munafikai ne, ba muminai ne masu gangariyan imani ba. Wannan shi ma an ambace shi kuma aka musu raddi a kai. Wannan kaga duk ɗaukacin sahabban. Wancan a ce duk sahabbai sun yi ridda bayan rasuwansa sallallahu alaihi wasallam in banda yana rasuwa da suka yi ridda in banda mutum uku ko huɗu. Wannan kuma a ce duk a rayuwansa ai sun ma bayyanar da musuluncin ne a zahiri, mafi yawansu sun ɓoye kafirci a zuciyansu. Sai kuma na uku wanda shi ma yake magana akan yadda 'yan shi'a suke musanta kasancewan sahabbai gaba ɗayansu adalai, da yadda suke tuhuman cewa a cikinsu akwai fasikai, a cikinsu akwai wato khubasa wadda ba tayyibun ba, ba mutanen kirki ba, a cikinsu har ma akwai munafikai. Shine darasi na uku ko majalisi na uku wadda muka gama a darasin da ya gabata. Yau kuma tun da can ana ta magana ne akan matsayansu da aƙidansu kan sahabban gaba ɗayansu, to za mu fara ɗaukan ɗaya ɗaya, wato sahabban a ɗaiɗaikunsu. Za mu fara ɗaukan kuma Abubakar as-Siddiq mai daraja, sahabi babba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin mu kawo tuhumce-tuhumce da 'yan shi'a suke wannan babba daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kuma khalifan annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, ba laifi a tunatar da mutane wani abu kaɗan daga cikin falalansa da matsayinsa, kamar yadda Ƙur'ani ya bayyana, kamar yadda hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam suka bayyana, kuma kamar yadda sauran musulmai suka ƙudurce a zuciyansu. Daga baya kuma sai mu ce to ga dai Ƙur'ani da abin da ya faɗa akan Abubakar. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Da ayoyi da yawa da suke magana akan Abubakar, والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم. Wasu sun ce alladhi ja'a bisidqi daban da alladhi saddaqa bihi, wasu kuma sun ce a'a, wanda ya zo da gaskiyan kuma ya gaskata gaskiyar da ya zo da ita duk dai akan annabin sallallahu alaihi wasallam. Ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin liyukaffira Allah. To dai haka kuma hadisai su ma suka zo ba ɗaya ba ba biyu ba da yawa akan falala da matsayi da daraja na Abubakar radiyallahu anhu arda, da kuma cewa Allah ya yarda da shi, da Allah cewa Allah ya masa tanadin aljanna, a masa albishir da aljanna. Malam zai yi ishara ya zuwa ga waɗannan nassoshin da yadda musulmai suka gamsu da abin da nassoshin suka hukunta, sai kuma fanɗararrun mutane su kuma suka fanɗare wa waɗannan nassoshi, suka ƙaryata su, suka ce a Abubakar kafiri ne, Abubakar azzalumi ne, Abubakar bai yi imani ba Abubakar, kamar yadda za mu zo mu ji daga kuma cikin littattafansu, daga cikin littattafansu. Malam bayan ya kawo ya ce almajalisun rabi' mawqifu shi al-ithni ashari min al-khalifati rashidi Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu an, sai ya fara da ambato wasu baitoci, ya ce walakinni uhibbu bi kulli qalbi wa a'lamu anna dhaka min as-sawabi Rasulallahi was-siddiq hubban bihi arju gadan husna thawabi. Walakinni uhibbu Rasulallahi was-siddiq hubban bihi arju gadan husna thawabi. Yace walakinni, lallai ne ni, uhibbu bi kulli qalbi, ina so da dukkan zuciyana, ina yin cikakken so wanda nake yin sa da zuciyata gaba ɗayanta, ba wai da sashi daga cikinta ba. Walakinni uhibbu bi kulli qalbi wa a'lamu anna dhaka min as-sawabi, kuma na san cewa son da nake yi din ya dace da karantarwar Qur'ani, ya dace da karantarwar sunnar Manzon Allah. Min as-sawab, daidai ne son da nake yi. Wa nake so? Uhibbu Rasulallahi wa siddiq hubban, ina son manzon Allah, ina son as-siddiq Abubakar, hubban, wani irin so, bihi arju gadan husna thawabi, wanda da wannan son nake fatan in samu kyakkyawan sakayya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai wannan baitin da wadda ya faɗe shi ya ƙunsa ma'anoni mai girma. Walakinni uhibbu bi kulli qalbi wa a'lamu anna dhaka min as-sawabi Rasulallahi was-siddiq hubban bihi arju gadan husna thawabi. Kuma baitin ya dace da irin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kiyama almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda yake so. Ya Allah, ka sani ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sani ina son sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Abubakar. Ya Allah, ina son Umar. Ya Allah, ina son Uthman. Ya Allah, ina son Ali bin Abi Talib. Ya Allah, ina son Aisha, ina son Khadija, ina son Fatima, ina son Al-Hasan, ina son Al-Husayn, ina son duk waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son su, sahabbansa al-muhajiruna wal ansar. Ina son dukkan ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son su. Ya Allah, ka sani ina son wurare da zamani waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son su, annabinsa sallallahu alaihi wasallam yake son su. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ko ya umarnin a so shi, ya Allah, ina so. Uhibbu bi kulli qalbi. Hadisin yana cewa almar'u ma'a man ahab. To a kiyama mutum yana tare da waɗanda yake so. Anas dan Malik yake cewa su sahabbai da suka ji wannan hadisi na cewa Allah baya raba masoya, mutum yana tare da waɗanda yake so, ba za a raba su ba, sai ya ce fama farihna farahana bi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almar'u ma'a man ahab. Yace mu sahabbai ba mu yi farin ciki ba fiye da farin cikin da muka yi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum yana tare da waɗanda yake so. Allah shine wanda baya raba masoya. Ya Allah, kada ka raba mu da masoyanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da iyalan gidansa da kuma salihan bayi. Sai ya ƙara da cewa wa ana uhibbu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam wa uhibbu Aba Bakrin wa uhibbu Umara wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum wa in lam a'mal bi mithli a'malihim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka ji wannan hadisi, ka ji magana na Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, a matsayinsa na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda muke musu kallon masu daraja, masu girma, masu matsayi, kuma haka ɗin suke. To amma duk da haka su ɗin ma sun san cewa matsayin mataki-mataki ne. Aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani da zai iya irinsa, ba wani wanda zai yi aikin da irin ikhlasi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi nasiha cikin ibadar kamar yadda Allah yake neman ibadar ta kasance, ya kyautata ta gaya, babu wanda zai yi haka. A iya finsa da yawan raka'o'i, misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a 11, ka samu wani ya raka'a 100 a cikin dare. To amma yaya ta fiskan kyautata ibadar? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihin, wa yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, wa yusalli thalathan fala tas'al an husnihinna wa tulihin.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyautata sallansa, ya yi dogon tsayuwa, sa'an nan da ya zo ruku'i sai ya zama ya yi kusa da tsayuwan da ya yi ta fiskan tsayi. Ya karanta suratul baqara a raka'an farko. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abbas ya ce sai na yi zaton idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo rabin baqara zai tsaya, sai na ji ya wuce rabi bai tsaya ba, na ce to ina zaton ya zo ƙarshen ta zai tsaya. Yana gama ta sai ya buɗe suratul nisa, ya karance ta gaba ɗaya, yana gama ta sai karanta al-Imran. Sallah mai tsayi, fala tas'al an husnihinna wa tulihin. To haka yayi wannan sallan kusan daren ya ƙare. To wa zai yi irin ibada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba a yi shi ba, ba za a yi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa Anas yake cewa fa ana uhibbu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kara da cewa wa uhibbu Aba Bakrin, ina son Abubakar. Ya ce wa uhibbu Umara, kuma ina son Umar. Ya ce wa arju an akuna ma'ahum, kuma ina fata na idan na je kiyama in kasance tare da waɗannan bayan Allah. Bi hubbi iyahum, sabida son da nake musu. Wa in lam a'mal bi mithli a'malihim, ko da ni ban iya aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin na Abubakar, irin na Umar ba. To idan sahabi mai daraja wanda ya hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tsawon shekara 10, Anas dan Malik, yana cewa yana fatan dai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da Abubakar, ya haɗu da Umar a aljanna, ba wai don aikinsa ya zama irin nasu ba, a'a, saboda son da yake musu, kuma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ubangijinsa Allah subhanahu wa ta'ala baya raba tsakanin masoya, masoyi yakan kasance tare da wanda yake so. To kaga ya za a kwatanta abin kuma da mu na ƙarshe? Kaga mu ne za mu ce muna fata saboda son da muke musu, ya Allah ka haɗa mu da su, ba wai saboda aikinmu ya yi kusa ta fiskan kyautata shi, ta fiskan abin da ake kiransa al-ihsan, an ta'budallah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak, fa in lam takun tara fa innahu yarak, fa innahu yarak. Allah yana ganin ka ko da kai baka ganin sa. Don haka walakinni uhibbu bi kulli qalbi wa a'lamu anna dhaka min as-sawabi. Uhibbu man? Yace Rasulullah. Uhibbu bi kulli qalbi Rasulullah was-siddiq hubban bihi arju. Da wannan son da nake musu nake fatan, Anas yake cewa in kasance tare da su, bi hubbi iyahum fa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum, arju raja ibada, raja an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum wa illam a'mal bi mithli a'malihim. Shi ma wannan mai baitin yake cewa ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son As-Siddiq, son da nake fatan na samu kyakkyawan sakamako a kiyama. Kyakkyawan sakamakon ko muna fatan ya zama Allah ya sa mu kasance tare da masoyanmu. Malam da waɗannan baitocin ya buɗe bayani akan Abubakar As-Siddiq cewa muna son sa. Ya Allah ka sani muna son sa, ya Allah ka haɗa mu da mu da shi da sauran salihan bayi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam da sauran annabawa da sauran manzanni a cikin aljannan Firdausil A'la. Shine malam yace wallahi wallahi innal mar'a la yastash'iru naqsaha wa ya'jizu anil bidaya wa an bulughi nihaya ma'a bu'dil ghaya. Idza arada an yaktuba an sirati rajulin lam tahmil al-ghabra'u wa lam tadhall as-sama'u ba'da al-anbiya'i wal mursalin afdal min rajulun jama'a Allahu fihi al-fada'ila kullaha wal mazaya al-khalqiyyata jami'aha fakana khairan kullah. Malam ya rantse da Allah ya ce wallahi innal mar'a la yastash'iru naqsa, ya ce da yake wannan rubutun mutum zai ji na ƙasarsa da aibinsa da cewa shi bai kai ba. Innal mar'a la yastash'iru naqsa wa ya'jizu anil bidaya, in zai fara sai ya ji kaman ya gaza. Lokacin da zai fara rubutu, yayi rubutu kan Abubakar sai ya ji ya gaza. Wa an bulughin nihaya, ya kasa kaiwa inda ya kamata ya kai na kwalkwale ko kyautata rubutun akan Abubakar, ma'a bu'dil ghaya, ga kuma nisan inda ake so a cimma din. Sai dai abin da zai rarrashi mutum shine idan abin da zaka faɗa kan Abubakar Za ka faɗe shi ne kana istilhaminsa, kana istinbatinsa, kana fitar da shi daga wahayi, daga ƙur'ani, daga sunna, daga ayoyi da hadisai. To sai ka ji cewa saƙon da musulunci yake ƙoƙarin isarwa akan wannan bawan Allah ne kake ƙoƙarin isarwa. Don haka wannan sai rarrashe ka. Sai dai ka yi ta iya ƙoƙarinka wajen in ka rubutan ka yi muraja'a, ka gyara kalmar nan, ka goge wancan, ka ƙaddamar da wannan ta yadda abin zai fito sosai, kowa ya karanta ya gane girman wadda kake rubutu a kansa. Malam ya ce wallah innal mar'a la yastash'iru naqsa wa ya'jizu anil bidaya wa an bulughin nihaya ma'a bu'dil ghaya. Yaushe? Idza arada an yaktuba an sirati rajulin. Idan mutum zai yi rubutu akan tarihin wani mutum wanda lam tahmilil ghabra'u wa lam tadhalla sama, ƙasa duniya bata ɗauka a kanta, haka kuma sama bata yi rufi ga wani mutum ba'da al-anbiya'i wal mursalin afdala minhu, ga mutumin da ya fi Abubakar ba. In ka cire annabawa da manzanni gefe guda, to ƙasa bata ɗauki wani bawan Allah da ya kai Abubakar as-Siddiq daraja ba. Haka sama bata rufa wato wani mutum wanda ya fi Abubakar daraja ba in ka cire annabawan Allah da manzanninsa. Ka yi rubutu akan wannan bawan Allah, lalle za ka ji cewa kai baka kai ba. Rajulun jama'a Allahu fihi al-fada'ila kullaha, mutum ne wanda Allah ya haɗa masa falala gaba ɗayansu. Asbab na samun falala da daraja da matsayi Allah ya haɗa masa su gaba ɗaya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha al-yawma minkum sa'iman, qala Abubakar ana. Qala man at'ama al-yawma miskinan, qala Abubakar ana. Qala man tabi'a al-yawma janazatan, qala Abubakar ana. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, waye kaza a yau, waye kaza a yau, waye kaza, Abubakar yayi a wannan yini. Sai ya ce to lallai waɗannan ababen da na ambata ba za su taɓa haɗuwa ga mutum ba face ya shiga aljanna. A wannan safiyar tasa an samu gawa ya mata sallah, an raka ta, an je an binne ta, ya samu miskini ya ciyar da shi. At'ama al-yawma minkum miskinan, tabi al-yawma janazatan, yayi wannan yayi wancan, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisin Abubakar yayi shi a wannan yini. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man anfaqa zawjaini fi sabilillahi nudiya min abwabil jannati ya Abdullahi hadha khair. In kana min ahli salati nudiya min babi salat, in kana min ahli siyami nudiya min babi Rayyan, in kana min ahli jihadi nudiya min babil jihad. Sai Abubakar da ya ji wannan hadisin sai ya ce ma ala man amila zalika min darura au kama qala radiyallahu anhu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu matsala, wa arju an takuna anta. Yana cewa duk wanda ya ciyar da ababe guda biyu, man anfaqa zawjaini fi sabilillah, yayi abubuwa guda biyu iri ɗaya a babi ɗaya, yayi su kuma don Allah. Man anfaq, sawa'un a babin ciyarwa ne ko kuma a babin azumi ne ko kuma a babin sallah ne ko a babin jihadi ne, a taƙaice in ya zama abin da mutum ya yi a wannan babin akwai yin ababe guda biyu wadda za a iya kira su kamar zaujai ne, ba mara abu ɗaya ba, a'a abu guda biyu. In ababin ciyarwar ne mu ɗauka ya ciyar da ababe guda biyu mabambanta wanda ɗayan zai iya zama kamar abokin haɗin ɗayan, ya yi shi kuma fi sabilillah, nudiya ya Abdullahi hadha, nudiya ya Abdullahi hadha khair. Za a kira shi ta kofofin aljanna a ce abin da kayin alkhairi ne. Maimakon mutum ya yi guda ɗaya wannan abin, a'a, shi abin ɗin zuciyarsa da son ya yi abu na addini ya fi ƙarfin ya yi abu guda ɗayan kawai, a'a sai ya haɗa da na biyu kuma duk ya yi su fi sabilillahi ba don a yaba masa ba. Za a ce abin da kayin alkhairi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutumin nan ya yi wannan infaki ko ya yi wannan abin ta ɓangaren sallah kuma ya kasance daga cikin ahlus salati, sai a kira shi ta kofan sallah. Kamar mutum a ce ya yi sallah ɗin ko kuma ya gina masallaci ko ya sayi kafet bayan gina masallacin, abubuwa guda biyu wanda suke da alaka da sallah ya yi su. Haka in ciyarwa ne na ɓangaren azumi, ya samu kamar mutum biyu ya ciyar da su. In kuma ta jihadi ne, ya fita jihadin ya taimaka wa masu jihadi, ya yi infaki ta wannan da sauransu. In Ta wannan ƙofar ne ko ta wancan ƙofar, a ce abubuwa guda biyu yayi. Sai Abubakar yake cewa, shin akwai matsala ne ga wadda duk aka kira shi ta ƙofofin nan gaba ɗaya? Sai ya ce a'a, ba wata matsala, za a iya kiran mutum ta dukkan ƙofofin nan. Ya ce kuma ina fatan ka zama cikin su. Abubakar mutum ne da rajulun jama'a Allahu fihi al-fada'ila kullaha wal mazaya al-khalqiyya khulqiyya, aka bashi kuma mazaya, abin da ya fice da su na ɗabi'u, na halayya, wal mazaya al-khuluqiyya jami'aha gaba ɗaya. Fa kana khairan kullahu, Abubakar gaba ɗayansa alkhairi ne. Shi yasa wata rana Umar ya so ya yi tsere da Abubakar, ya wuce Abubakar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane su yi infaki. Umar sai aka dace a wannan lokacin akwai kuɗi mai yawa da ya zo masa, sai ya ce yau kam sai na wuce Abubakar, wadda a baya in sabaqtuhu ban taɓa wuce shi ba. Yau abinda Abubakar zai zo da shi sai na Umar ya fi nasa. Shikenan sai ya ɗauko rabin dukiyarsa gaba ɗaya kawo. Abubakar sai ya ɗauko duk abin da ya mallaka sai ya kawo. Umar bai san haka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, kai Umar, me ka zo da shi, me ka bari wa iyalanka? Yace na zo da rabin dukiyata, na bar wa iyalai na rabin dukiyata. Kai kuma Abubakar fa? Sai Abubakar yake cewa na bar wa iyalai na Allah da manzonsa, ban bar musu komi ba, na bar musu Allah da manzonsa, na zo da dukiyata wa Allah subhanahu wa ta'ala. To a taƙaice ana nuna min mun kai wani lokaci da za mu ɗanyi hutu rabin lokaci, in mun zo za mu ɗora daga inda muka tsaya.